أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Turka-turkan da ke faruwa game da sabuwar masallacin Sahaba Kundila wanda aka gina, wanda Bin Usman yake jagoranci, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwa da dama sun faru, malam ya haɗi, kuma mutane da dama sun kasa yin adalci su tsaya su fahimci abin da ainihin abin da ke faruwa. Amma yanzu abin da ya faru to ya bayyana wa mutane gaskiya inda aka dosa, sannan da manufan da ake da shi game da wannan masallaci. Tun farko waɗannan shekaru ɗin da aka shafe a baya, Sheikh Malam Muhammad bin Uthman bai taɓa fitowa ya yi ƙorafi ba, bai ce komai ba, saboda haka al'umma da suke gefe babu wanda ya san ainihin haƙiƙanin abin da ya faru. Amma daga ran da malam ya fito ya yi bayani, ya wannan huɗuba, to ya nuna maka cewa lallai an kai malam maƙura, an kai matsayin da bai kamata ya ɓoye ba. Shi yasa malam ya fito ya bayyana waɗannan abubuwa. Kuma mutane suna ta zargin shi cewa ya yi gajin haƙuri, ko masallaci ba nashi ba, ko menene makamantan irin waɗannan maganganun, wanda daga ji kai ka san an sa sanyin zuciya a cikin waɗannan abubuwan. Sannan abin da zai baka mamaki game da waɗanda suke yin waɗannan maganganu ɗin, za ka ga waɗansu ne waɗanda ba su ma bibiyi ainihin abin da ya faru ba, kawai ra'ayinsu ne, ko kuma sun ji ɓangare ɗaya ba su ji ɗayan ɓangare ba. Har zuwa ranar Juma'an malam ya gabatar da sallah har aka tashi, babu wani rigima ko hatsaniya da aka yi. Amma sai da wani ya miƙe ya nemi ya warware abin da liman ya faɗa. Waye ya gabatar da, waye ya jawo ruɗani? Waye ya haifar da saɓani a cikin al'umma? To kwatsam wai wannan huɗuban da malam ya gabatar satin da ya gabata, wai shi ne yanzu ya sa DSS suka gayyaci malam, aka dakatar da malam daga limanci. Wannan kaga daman can ana ta neman yanda za a yi ne a dakatar da malam daga wannan limancin, su ɗaura waɗanda suke so ko su ɗaura wanda za su goya musu baya a wannan harka. Shi ya sa suka yi duk abin da suka yi. Amma maganan gaskiya, me abin tada hankali, me abin rigima a maganganun da malam ya yi? Idan ana son gaskiya sai a zo a zauna a duba yaya ne za a samu maslaha da daidaito a ɗinke wannan ɓaraka da ke ƙoƙarin ya kutso cikin Ahlus Sunna. Amma saboda akwai wani manufa da yiwu ƙoƙarin amfani da gwamnati don a juye abin da ake so a juyar, a karkatar da hankalin mutane, shi yasa aka zo aka ƙirin waɗannan abubuwa. Wallahi wannan wani yaƙi ne na sunkuru da ake neman mu da shi, a raba tsakaninmu, sannan a cire kima da martaba da matsayin malamanmu a zukatanmu. Wallahi abu ne ya kamata mu yaƙe shi da addu'o'i babu dare babu rana, don mu ga yadda za mu yi mu samu waraka daga waɗannan matsaloli da suka tunkaro mu. Muna fatan Allah ya mana gudunmawa, ya mana jagoranci, ya yassare mana al'amuranmu, ya daidaita mana al'amuranmu gabaki ɗaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.